Thank you, Your Excellency.
Thank you, DG. Well, Your Excellency, with your kind permission, let me start by inviting Professor Bayero, who is the Senior Special Assistant to the Governor, to lead us in the opening prayers. Professor, sir.
Hello, and thank you for joining us. We are live here at Kasarawa Conference Hall, where we are going to witness the flag off of the donation of food items to vulnerable groups in Sokoto State, initiative of the Renewed Hope Initiative by the wife of the President, Senator Oluremi Tinubu, who is going to be represented by the wife of the Vice President,
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا. Oh Allah, the Beneficent, the Merciful, the God of the creation, we thank you, Allah, for our life, for our health, for giving us the opportunity to be here to witness this grand occasion.
Hajia Nana Shettima, here in Sokoto State. We are live here. My name is Aisha Abdullahi Aminu. As the program has already commenced, this program is a key part of the Renewed Hope Initiative social investment program aimed at supporting vulnerable groups across the 23 local government areas of the Sokoto State and other parts of Nigeria as well.
We thank you for our president, our First Lady, and the wife of our president, vice president.
It is another step towards reducing the hardship faced by Nigerians, helping to fight poverty, empowering them with the ability to cater for themselves and be independent.
We thank you, O Allah. We pray that this gathering will be guided by you to achieve the desired objective.
The program has already commenced, and inshallah, we will join you.
We pray for your continuous guidance for the progress of this country.
We will continue to bring you details of the program. The wife of the Vice President is already here, accompanied by the wife of Sokoto State Governor, Hajia Fatima Ahmad Aliyu, and many personalities of women leaders across Nigeria.
For Allah, let's recite Fatiha to close the prayer. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahman Ar-Rahim.
The program has commenced.
Maliki Yawmiddin.
I would like to switch to Hausa for the benefit of the people that don't understand English.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Assalamu alaikum masu kallon mu, ga mu a farfajiyar ɗakin taro na Kasarawa domin ganin shirin wato bunƙasa sabunta fata wanda mai ɗakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Sanata Oluremi Tinubu, wacce ta samu wakilcin mai ɗakin mataimakin wato shugaban ƙasa, wato Hajiya Nana Shettima, inda za su raba wasu kayan abinci ga mabukata da ke faɗin jihar Sokoto domin kawo musu sauƙi da kuma samun walwala da kuma bunƙasa jin daɗi, rage fatara da ma wasu abubuwa da al'umma za su samu sauƙi da tallafi daga gare shi.
Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Ahmad Ali Sokoto, PhD, FCN and FCID, who is ably being represented here by his deputy, Engineer Idris Muhammad Gobir. Your Excellency, the First Lady, Senator Oluremi Bola Ahmed Tinubu, who is
Kamar a halin yanzu shirin ya riga ya kankama, muna nan kai tsaye ne a wannan ɗakin taro domin da aka kawo ma al'ummar jihar Sokoto.
represented here, President Hajiya Nana Kashim Shettima.
Wannan shiri an daɗe ana yin shi kuma yana taimakawa ta fannoni da dama.
Your Excellency, the wife to the Sokoto State Governor, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, members of Her Excellency's entourage from Abuja,
Shirin ya riga da ya kankama, ku ci gaba da kasancewa da mu. Sunana Aisha Abdullahi.
Honorable Commissioners here with us, Special Advisors, Senior Special Assistants, representatives of various security agencies in Sokoto, other distinguished personalities, my permission to start the session. A very good morning to you all. Your Excellency, we converge in this hall this morning to witness a very important program that is geared towards improving the quality of lives of the vulnerable groups in Sokoto State. We are here today to witness the donation of food items to vulnerable groups to be performed by Her Excellency the First Lady, who is being represented by the wife of the Vice President, Hajiya Nana Kashim Shettima. Your Excellency, with your permission, I would like to quickly start by inviting our host, the wife to the State Executive Governor of Sokoto State, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, to take the stage for a welcome address. Your Excellency, ma.
Ku taso ku ga Lady Fatima uwar girma.
Matar Amurka ke da halin girma.
Jira cikin
Fatima First Lady uwar girma.
Mata ku fito za mu ga Fatima uwar girma.
Gatan mu a ƙauyuka, gatan mu cikin birni.
Matar Amurka ita ke da halin girma. Jira cikin ƙauye, jira cikin birni.
Mata ku fito za mu ga Fatima uwar girma.
Da Allah, ya isa. Da Allah mata ku zauna ku ba da haɗin kai. Hajiya za ta yi jawabi kuma kun ga muna da baƙi. Da Allah a zauna a natsu sosai. Eh, da Allah ku zauna. Kun san an san ku da karrama baƙi, ga uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa zaune, ya kamata a ce kun natsu da Allah. Mun gode ƙwarai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, ably represented by the Deputy Governor, His Excellency Engineer Idris Mohammed Gobir. Your Excellency, the First Lady of the Federal Republic of Nigeria, ably represented by the wife of the Vice President, Hajiya Nana Shettima, and the Vice National Chairman of the Renewed Hope Initiative. Your Excellency, wife of the Deputy Governor, Hajiya Aisha Idris Mohammed Gobir, Secretary to the Sokoto State Government, members of the State Executive Council and their wives here present, special advisors to the Executive Governor and their wives here present, members of different security agencies, Her Excellency's entourage, beneficiaries of today's food outreach, other dignitaries, esteemed people of Sokoto State, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. It is with great pleasure and honor that I warmly welcome Her Excellency, the wife of the Vice President of the Federal Republic of Nigeria, representing Her Excellency, the First Lady of the nation, and the members of her entourage to Sokoto, seat of the Caliphate. We are indeed delighted to host you for the official flag off of the food distribution in our dear state. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, today's occasion is another clear testimony of the commitment of our dear mother, the First Lady of the nation, Senator Oluremi Tinubu, to the welfare of Nigerians, particularly the most vulnerable groups. This food outreach is indeed noble and timely, aimed at alleviating the hardship faced by many families. Without doubt, This gesture will go a long way in making the lives of the less privileged in our community much better. Ladies and gentlemen, in order to ensure that more women benefit from this gesture, the Sokoto State government has provided 1,500 bags of 25 kg maize, 1,500 bags of millet, 1,200 bags of rice, as well as 10,000 naira for transportation to each of the 3,000 beneficiaries. Distinguished audience, you will agree with me that Sokoto State has been a proud beneficiary of several interventions offered by the First Lady under the Renewed Hope Initiative. Allow me to highlight a few of these remarkable interventions. Women economic empowerment. Over 1,500 women petty traders were recapitalized with 50,000 naira each to boost and sustain their businesses. Elderly support scheme. About 500 senior citizens, both men and women, received cash support, free medical examinations, and food items. Agricultural support program. 20 women farmers were empowered with 500,000 naira each, while 400 women and youth received training, seedlings, farm implements, as well as cash grants in collaboration with the Federal Ministry of Agriculture and Food Security. Education support. 50,000 copies of exercise books were distributed to schools across the state. Additionally, scholarships were awarded to indigent students, including RHI scholarship in partnership with AUDA NEPAD, Africa School of Economics, and tertiary education scholarship for deserving Sokoto indigenes. Women in ICT. Five women were trained and empowered under the RHI Women in ICT program in collaboration with NITDA. Your Excellency, distinguished audience, these interventions have brought succor to many households in Sokoto State, and for this, we remain profoundly grateful to our dear mother. On behalf of women and children, indeed, the entire people of Sokoto State, I wish to express our deep appreciation to Her Excellency Senator Oluremi Tinubu, the First Lady of the nation, for her motherly concern and unwavering commitment to issues affecting women, children, and vulnerable groups across the country. Sokoto is indeed a proud beneficiary, and we say thank you, ma. Distinguished personalities, let me at this juncture state that Sokoto State Government, under the able leadership of His Excellency Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, has since assumption in office remained consistent in providing food assistance and other support to the needy, the physically challenged, and vulnerable groups in order to cushion the effect of the fuel subsidy removal, to ensure our mother that Sokoto State Government is ever ready to collaborate and support all your laudable programs aimed at improving the living condition of our people. Distinguished ladies and gentlemen, once again, I welcome you all this occasion and thank you for being part of it. May Almighty Allah continue to bless our leaders, our state, and our nation in general. Thank you. Girma gwamnan jihar Sokoto wanda mataimakinsa ke wakilta, Injiniya His Excellency Injiniya Idris Muhammad Gobir, Her Excellency, the Mother of the Nation, Senator Oluremi Tinubu, First Lady and Chairman, Renewed Hope National Governing Council, Renewed Hope Initiative, ably wadda matan mai girma mataimakin shugaban ƙasa ke wakilta, sauran manyan baƙin da ke wannan wurin, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin farin ciki da girmamawa nake maraba da zuwan uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa, Hajiya Nana Shettima, wadda ke wakiltar mamanmu uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, tare da tawagarta zuwa wannan jiha tamu ta Sokoto, cibiyar daular Usmaniyya. Wannan bikin da muke yi a yau wata alama ce da ke ƙara nuna irin jajircewar wannan mamar tamu wajen kyautata rayuwar 'yan Najeriya, musamman ma marasa galihu a cikinmu. Wannan shiri na rabon abinci kyakkyawan tunani ne kuma ya zo a daidai lokacin da mutane ke buƙatarsa. Babu shakka wannan taimako zai rage raɗaɗin da marasa galihu ke fuskanta. 'Yan uwa mahalarta wannan taro, domin ganin mun ƙara yawan waɗanda za su amfana da wannan shiri na rabon abinci, gwamnatin jihar Sokoto ta ƙara ba da tata gudunmuwa ta buhu 1,500 na masara, buhu 1,500 na gero da kuma buhu 1,200 na shinkafa, tare da ₦10,000 kuɗin mota. Mai girma uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa, jama'ar da ke nan, ina shaida muku cewa jihar Sokoto ta ci gajiyar shirarruwa da dama na Renewed Hope Initiative. A madadin mata da yara na wannan jiha, ina ƙara isar da godiyarmu zuwa ga mamanmu da kuma Renewed Hope Initiative akan wannan taimako da suke bayarwa. 'Yan uwa da ke wannan wuri, ina so in yi amfani da wannan dama in jaddada cewa gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin mai gidana, tun lokacin da ta shigo ta gabatar da shirye-shiryen tallafi da agajin abinci ga mabukata, mutane masu lalura a jiki da marasa galihu, domin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Ina tabbatarwa da mamanmu cewa gwamnatin jihar Sokoto za ta ci gaba da haɗa gwiwa da shirarruwar Renewed Hope Initiative domin ƙara kawo sauƙi da kuma kyautatawa ga al'ummanmu. Ina maraba da ku da kuka samu dama kuka zo wannan taro, kuma ina gode muku. Allah ya ƙara tabbatar mana da alkhairi, ya ci gaba da yi wa shugabanninmu jagoranci a matakin jiha da ƙasarmu baki ɗaya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ku taso mu ga First Lady Fatima uwar girma.
Matar Amurka ke da halin girma.
Kin raye cikin birni.
Fatima First Lady uwar girma.
Mata ku fito za mu ga Fatima uwar girma.
Gatan mu a ƙauyuka, gatan mu cikin birni.
Matar Amurka isa ke da halin girma. Kin raye cikin ƙauye, kin raye cikin birni.
Mata ku fito za mu ga Fatima uwar girma.
Gatan mu a ƙauyuka, gatan mu cikin birni.
Well, our august visitor, we just listened to a welcome address from the wife to the Sokoto State Governor, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu. Before I move on to invite the next speaker, ma permit me to quickly recognize in our midst wife to the State Deputy Governor, Hajiya Aisha Idris, that of Speaker Sokoto House of Assembly, Hajiya Farida Tukur Bala Bodinga, as well as the APC woman leader in Sokoto State, Hajiya Rabi Tudun Wada. You are all welcome and very well appreciated.
Your Excellency, permit me to now move on to invite for a goodwill message Dr. Ubong Udo, MD Abdulsamad Rabiu African Initiative, ASR Africa, for his goodwill message. Sir.
Olórí alábòdùdù. Akin obìnrin mama akin obìnrin akin obìnrin rèémẹ akin obìnrin.
His Excellency, the Deputy Governor of Sokoto State, Her Excellency, the wife of the Vice President of the Federal Republic of Nigeria, Her Excellency, the wife of the Governor of Sokoto State, senior government officials here present, traditional and religious leaders here present, of course, our very wonderful beneficiaries, permit me to very respectfully stand on the established protocols. As introduced, my name is Dr. Ubong Udo. I'm the Managing Director and the Chief Executive Officer of the Abdulsamad Rabiu Initiative for Africa. I'm here on behalf of Abdulsamad Rabiu to first of all thank you, the Renewed Hope Initiative, providing this platform for doing good, for putting the people of Nigeria, and in this instance, Sokoto State first, and for creating interventions that are impactful and are community-based and are creating sustainable impact in the lives of Nigerians. Alhaji Abdulsamad Rabiu needs no introduction, especially not in Sokoto State. He's the chairman of BUA Group. He started the Abdulsamad Rabiu Initiative for Africa in 2021 with a vision for a better Nigeria and a better Africa. He's committed $100 million every year to creating interventions in the areas of health, education, and social development. I think this is a clear indication of Alhaji Abdulsamad Rabiu's commitment to being a part of sustainable solutions, not just in Nigeria, but across Africa. Part of his vision is also founded on our ability to create strategic partnerships. I'm always very proud to say that the partnership between the Abdulsamad Rabiu Initiative of Africa and the Renewed Hope Initiative is one of such partnerships that is creating lasting impact directly on the lives of Nigerians. I just want to thank the excellencies here present for always bringing succor and support to the people. Thank you for steering this, and for the excellencies who steer this project in the States, thank you for putting people first, for steering this project. Congratulations on another wonderful distribution of support for vulnerable groups in Nigeria. And accept on behalf of Alhaji Abdulsamad Rabiu my congratulations and best wishes for an excellent event. Thank you, and God bless you all.
Kai, ku ba ni sauti na dodon yan adawa, gwanin da 'yan hasadar saka ba shi bawa, shugaban kasa mai rabon gero da dawa. Nan tsalle shiri na kawar da yunwa, a gaida malam, Alhaji malam, a gaida malam, Alhaji malam. Tinubu ya fara sai ta kasa da hujja, ga 'yan misalai kaɗan a gurin buhata, ƙananan hukumomi a
Thank you, DJ. Thank you very much, DJ. Well, we've just listened to a goodwill message by MD Abdulsamad Rabiu African Initiative, Dr. Ubong Udo. Your Excellency, ma, before we move on and invite our next speaker, permit me to also recognize in our midst Her Excellency Hajia Leila Barau, wife of the Deputy Senate President. Ma, you are most welcome. Also in our midst is Hajia Hajara Goronyo, wife of the Honorable Minister for State Works. Ma, you are equally welcome. I also notice the presence of the representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, who is represented here by Sarkin Rafin Sokoto, Alhaji Rilwanu Bello. I have also seen the Sokoto Grand Kadi, who is here with us. You are all welcome. Sorry. Your Excellency, other distinguished personalities, having heard from the Abdulsamad African Initiative, permit me to now invite the representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, Alhaji Rilwanu Bello, Sarkin Rafin Sokoto, to come forward for his remarks.
Bajimin sarki ɗan Bubakar, A je sada gamawa lafiya. Gidan Usman ɗan Hassan, bajimin daular Usmaniya, bajimin sarki ɗan Bubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم. Your Excellency, the First Lady of Nigeria, Mother of all the women in Nigeria, Your Excellency, the Governor, Sokoto State, ably represented by the Deputy Governor, distinguished guests, ladies and gentlemen, please permit me to stand on protocol. It's my great pleasure to stand before you now on behalf of His Eminence on this great occasion of providing food items to the vulnerable. In fact, our state government here, as Her Excellency said, has been on this support of this program, New Hope Agenda, since the inception of the government. We have been gathering in the government house, providing food to the vulnerable and weak people. So I assure you, we witness that government of Sokoto State is in complete support of this initiative. We will also pray that those beneficiaries will use what they are going to be given judiciously. Thank you very much, and assalamu alaikum.
Muna maraba, sannu baba, ku fito mu tarba, VP na baba, mataimakin Tinubu mijin Nana babba, mataimakin Tinubu mijin Nana babba, mataimakin Tinubu mijin Nana babba, baban su Fatima gani sannu baba, baban su Fatima gani sannu baba, baban Amira san baka san yaudara ba, na Injiniya Abubakar ko raga ba, yayan Alhaji Ibrahim bai gaza ba, ga wurin dukuna wake da baba, wala haula na kiri ƙarami da babba, amadar ma shi Sokoto mai maraba, kun da Borno da Sokoto ba a rabe ba, Shehu ba.
Thank you, DJ. Thank you very much indeed. One was just listening to a brief remarks by the representative of His Eminence, who is the Magajin Rafin Sokoto, Alhaji Lurwanu Bello. We are now moving a little bit, or divert a little bit from speeches to take some musical interlude. I have about three groups that are to be performed here, that are to perform here. I would like to start by inviting the Sokoto Cultural Troupe to come and take over. So please, you have 3 minutes to perform. Sokoto Culture, please come forward. You have 3 minutes to perform, please.
Please don't forget you have 3 minutes, please. Please start rounding up, please. Ku hanzarta, lokacin ku ya ƙare. Kuna da minti guda ya rage muku. Thank you very much, Sokoto Cultural. We really appreciate it. Thank you very much indeed. Thank you very much for that wonderful performance. Please, somebody is coming to take over, so please. Your time is up, so please start descending. Well, having watched a performance by the Sokoto Cultural Troupe, we are now moving on to invite two of our very young artists in Sokoto State to also perform. First, I would like to start by calling on Abdul Mawala to come forward. Abdul, you have 3 minutes to do whatever you are going to do here. Show all your talent in 3 minutes, please.
DJ Fancy.
DJ Fancy ka bani ganga Remi. Marhaban baiwa Remi. Uwar 'yan Najeriya mu kenan. Haka da arewa babu tamkar Remi. Najeriyan ƙasar mu kenan. Ko za mu ko kafar mu ba takalmi. Ya mutu ka mutu Sokoto ya Remi. We so happy to see you, Mama Remi. Mata har yanzu ban Oyoyo, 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 First Lady Sokotonmu, matar gwamnan garinmu, Hajiya Fatima ta damu da damuwarmu, ga tsantsar tausayinmu, ga ci gabanmu, damar da ta bamu. Matar gwamnan mu ga yau zarori, kullum bishiyar tana ta yin santami, ganga ta kiɗan ki ta fi ƙarfin gurmi, kin san kimar mutum a wanne karni, duk al'amuran kike kina sa ilimi, ke ba kya gajiya kina gyaran lami, matar gwamnan jihar Plateau. Mu gaida Nana Kashim Shettima, Shado kin zarce mai ke baya nadama, yankin kina da kima, kin zo ba rani ba husuma. Allah ya tsare uwar marayu, babbar bishiyar da ke da sanyu, ga mu da ke ba batun mu tauyu, sai dai makiyan ƙwarai ya soyu. Nana Kashim Shettima na yi, busasshe masu kau da ɗanyu, Renewed Hope godiya muke yi.
Uwar gidan Ahmad Ali Fatima baya goya marayu, ko a cikin mata ta daban kike giwa karya itace. Allah ya nufa kin zama kainuwa ba a hana maki yaɗo.
Thank you, DJ. Mun gode, Abdul. Mun gode, Abdul. Mun gode, mun gode. Your time is up. Thank you very much.
Ga saƙon Sa'adatu Barista SA, ita ce ta ce mu waƙe First Lady.
Mun gode, DJ. Thank you. Your Excellency, our August visitor, we have a slight change on our musical interlude and outlook. Instead of the Audu team that is to perform, we now decided to invite Hajiya Rabi'u Wakoya to also do what she knows how to do best. Bismillah, ki fara buɗe muka jira yanzu ba. Minti 3 gare ki, Hajiya. Ga uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa na kallon.
Hello, hello. Ya Allah shi bani fasaha in yabi wanda ya ba ni. Kwaɓa ni don in faɗi. Haba shugaban ƙasa na gode Amadu bai na girma ba. Lalle shugaban ƙasa ƙwarai ga gwamna Amadu bai na girma ba. Sannu ina kiran ki taho. Suna godiya ne kawai ya girma. Biyo baru faɗi ya ƙwarai ya garba godiya ne kawai ke komi. Biyo baru faɗi ya ƙwarai ya garba godiya ne kai ke komi. Haba gingin faɗi ya kama kira mai sauyin wuya a kin yan mata.
Yara amali ba ya da kaya, Adamu duniya ba ta amrin rago. Ita ya gaishe mu Allah ya riƙa mu na kuyi gomi. Tutayen. Yara ku tattala mata da maza ku tattala a yi tutayen da Amadu da Amadu haira Allah ya riƙa mu kiran girma. Yara ku tattala a yi tutayen da Amadu da Amadu zaki Allah ya riƙa musu kuyi gomi. Allah yo ina wani osi wani tuntuɓe ba ta farce bakar ƙasa ba ta gina mu ka mugun mutum mu ka ɓarɓata asalin mutum ko gaban tsoho. Dingin bodi ba sa da shi ba mai kabrin waya hakimi yan mata. Yara amali ba a yada kaya, Adamu duniya ba ta amrin rago. Bautar godiya ni kai na ɗan godiya na gode Fatima bare na girma ba. Haba Fatima na gode Allah ya riƙa jiki ke komi. In ciya.
Mun gode kwarai Hajiya, thank you very much.
Fito ki juya, uwar gida, ba ki ɗaura maya, uwar gida, in ta gama aya, uwar gida, zuwa da niyya, uwar gida, ki ado ki sauya, uwar gida, ke kike da niyya, uwar gida, za su ba ki hanya, uwar gida, kin iya ki juya, uwar gida, wa ya takure ki, uwar gida, wa ta fi ki kirki, uwar gida, ke ki takure ki, uwar gida, ke kike da baki.
Thank you very much. Your Excellency, our August Visitor, Your Excellency here with us, and personalities, we are now done with the entertainment aspect of this occasion. We are returning back to take more speeches, after which we're going to witness why or what brought us here this morning. Your Excellency, with your permission, I would like to, at this juncture, invite the Sokoto State Governor, Ahmad Ali Sokoto, who is ably represented by his deputy, Engineer Idris Muhammad Gobir, to deliver his address at this very important occasion. Your Excellency, sir.
Gida na malam ta so suke su ci daɗi ba mu canza gida. Gida na malam ta so suke su ci daɗi ba mu canza gida. Ba za mu bar gidan ka ba babu Amurku Ahmed Alshi cancanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Your Excellency, the First Lady of Federal Republic of Nigeria, the wife of the Mr. President, His Excellency Bola Ahmed Tinubu, GCFR, who is ably represented by Her Excellency, the wife of the Vice President of Federal Republic of Nigeria, Hajia Nana Kashim Shettima. Your Excellency, the First Lady of Sokoto State, Dr. Fatima Ahmad Aliyu Sokoto, the Second Lady, Hajia Aisha Idris Mohammed Gobir, the representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, the wife of the Deputy Senate President, of the Senate, Federal Republic of Nigeria, and the wife of Sokoto State Speaker, and that of the wife of the Minister of State Works, the MD Abdul Samad Rabiu African Initiative in Africa, Dr. Obon Odo, Secretary to the State Government of Sokoto, Sokoto State Executive Council members, special advisors, women groups, invited guests, members of the press, on behalf of the first citizen of Sokoto State, I would like to welcome you to this important occasion. I'm here on behalf of my principal, Dr. Ahmed Ali Sokoto, the Executive Governor of the state. It is with great joy and honor that I'm on behalf of the government and good people of Sokoto State, warmly welcome Your Excellency, the First Lady of the Federal Republic of Nigeria, Senator Oluremi Bola Ahmed Tinubu, ably represented by Her Excellency, the wife of the Vice President, Hajia Nana Shettima, and your esteemed entourage to Sokoto for this important occasion, the flag off of the food outreach program under your Renewed Hope initiative. Your Excellency, this initiative is indeed timely and commendable. It seeks to provide food items to our vulnerable groups, thereby giving them not only a sense of belonging but also hope and relief. These trying times, this singular effort has once again demonstrated your kind heartedness, compassion, and concern for the less privileged in our society. Distinguished ladies and gentlemen, since the inception of this administration, we have placed higher priority on meeting the yearning and aspiration of our people through various empowerment and poverty alleviation programs. We hope we have trained thousands of youth and women in different skills, provide them with working tools, and offer start-up capital and enable them to become self-reliant and even employers of labor. In addition, we have rolled out several palliative support measures for vulnerable groups, the physical challenge and the needy, as part of our modest effort to cushion the effort of the fuel subsidy removal. Thousands of bags of rice, maize, and milk have been distributed free to the vulnerable and have not alongside cash assistance. Furthermore, through the Small and Medium Enterprise Development Agency, SOSMEDA, under the Ahmed Cares program, we have disbursed billions of naira to entrepreneurs across the three local government areas of the state to promote economic growth and job creation. As a government, we remain resolved in tackling poverty, youth restiveness, and unemployment. Only recently, we announced plan to recruit 3,000 graduates into the state civil service in order to provide job opportunities and enhance productivity. At this point, I would like, on behalf of our government and good people of Sokoto State, express our deep appreciation and gratitude to Her Excellency, the First Lady of Federal Republic of Nigeria, Senator Oluremi Bola Ahmed Tinubu, for all her programs meant to make life better for Nigerians. Your Excellency, permit me to use this opportunity to express my profound appreciation to our dear President, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, GCFR, for his exceptional leadership and commitment to improving the welfare of Nigerians. Sokoto State stands firmly with the Mr. President as he continues to provide purposeful leadership for our great nation. Finally, I wish to thank the good people of Sokoto State For their continued prayers and support for this administration. Together, we should continue to work for the progress, peace, and development of our dear state. Thank you and wassalamu alaikum.
A bani kiɗa na Ali goshin jirgi. Gwamna mai burin da gaskiya har hanji.
Mata mataimakin gwamnan jihar Sokoto, duk da First Lady ta ce za ta ci ni tara sai na canza. Matata Hajiya Aisha Idris Muhammad Gobir. Uwar gidan mataimakin kakakin majalisa Najeriya, uwar gidan kakakin majalisar jihar Sokoto, uwar gidan minista na jiha Barista Bello Goronyo da ke wannan wuri, sakataren gwamnatin jihar Sokoto, wakilin mai alfarma sarkin musulmi, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, elders ɗinmu na fatinmu na APC, shugabannin tsaro na jihar Sokoto da ke wannan wuri, a ƙungiyoyin mata, gajiyayyu, maza da mata, assalamu alaikum. Na tsaya ne a madadin mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Aliyu Sokoto, a wannan biki mai ɗimbin muhimmanci da tarihi wanda aka shirya ƙarƙashin shirye-shirye na taimakawa na ofis ɗin matar ko kuma uwar gidan shugaban ƙasa. Wannan a gwamnati tamu, tun lokacin da Ubangiji Allah ya kawo ta, gwamnatin nan a shirye take wajen hiddo da taimako daban-daban wanda aka taimaka ma mutane a wannan jiha daban-daban. An kashe biliyoyin kuɗi wanda an ka rarraba ma masu koyon kasuwanci daban-daban a wannan jiha don su samu abun yi kuma a bunƙasa arzikin wannan jiha a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. Bayan haka, wannan gwamnati ta yi ba mutane daban-daban training musamman don rage talauci da kuma bunƙasa arzikin wannan jiha tamu. An kawo shirye-shirye daban-daban a ƙarƙashin shirye-shirye na kulawa ta musamman ta Ahmadu Alu a wannan jiha. Daga cikin wa'annan shirye-shirye akwai rarraba abinci wanda an ka yi, wanda an taimaka ma gajiyayyu na masara, dawa, gero, shinkafa, har da sutura an ba su da kekunan hawa. Banda wannan kuma, a ƙarƙashin ƙungiyar Sosmeda ta wannan jiha, wannan gwamnati ta rarraba kuɗi wanda sai dai mutum shi ji alert domin ya je ya samu sana'a yi, shi ma ya dogara da kanshi. Ba da jimawa ba, wannan gwamnati satin da ya wuce ta bijiro da ɗaukan ma'aikata mutum 1000 a faɗin wannan jiha domin a ba 'yan bokonmu da suka yi karatu damar samun ayyuka daban-daban a cikin wannan jiha, kuma a yaye ko a rage zaman banza domin a samu aikin yi, su zama masu kawo ci gaba a cikin wannan al'umma tamu. Ina son in yi amfani da wannan dama in ƙara godiya ga ainihin uwar gidan shugaban ƙasa game da waɗannan shirruka da suka gudanarwa domin ƙarfafa jin daɗin mutanenmu na Najeriya baki ɗaya. Daga ƙarshe, ba zan rufe ba sai na yi godiya ta musamman a madadin mai girma gwamna cewa dukkanin wannan shirye-shirye suna cin nasara ne bisa ga kulawa ta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tare da jajircewar da ya kai na shi kawo ci gaba a wannan ƙasa. Muna tabbatar ma shugaban ƙasa cewa muna tare da shi fa.
Bola Asiwaju.
Aka sani na so in ɗan tattaka, amma dai kamar ya yi.
Olórí tí ṣe rere, olórí tó fi wá kéré, aṣíwájú tó fi wá kéré, jàgàbá tó fi wá kéré, Yarabawa Hausawa, na ce a zuwa da cuta.
Two times, Asiwaju two times, malam.
Wasu sau mota kanta.
DG, mu ma mun ce Asiwaju two times, malam. Muna godiya kwarai ga Mr. President game da ɗimbin abubuwan da shike yi ma wannan ƙasa domin hitar da ita cikin wannan ƙangi. Allah Ubangiji ya taimake mu. Daga wannan ƙarshe nake godiya ga ainihin dukkanin al'umma da suka taru wannan wuri, da fatan Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Mun gode kwarai da gaske.
Wala haula wala quwwata illa billahi gwamna sai Ahmad.
Amin. Amin. Sakkwato.
Dan Ali riƙe gaskiyar ka ba wani mai ima.
Wala haula wala quwwata illa billahi, gwamna sai Ahmad.
Sokoto.
Dan Ali, riƙe gaskiyar ka ba wani mai ima.
Wala haula wala quwwata illa billahi gwamna sai Ahmad. Dan Ali riƙe gaskiyar ka ba wani mai ima. Wala haula wala quwwata illa billahi gwamna sai Ahmad.
Sakkwato.
Dan Ali riƙe gaskiyar ka ba wani mai ima.
Da farko kai zani sagwani iko, mai rana mai dare da mamako.
Sokoto. Sokoto.
Rabbi kai ne kake da fifiko, ka kama mini duka abin da zan yo yayi girma.
Sokoto. Wala haula wala quwwata illa billahi gwamna sai Ahmad.
Sakkwato.
Dan Ali riƙe gaskiyar ka ba wani mai ima.
Salati ka daɗo ga ɗaha manzonmu, wannan da ka baiwa mallaki namu.
Sokoto. Sokoto.
Idan mun mutu lahira ya ceto mu, abu ne ɗaya za mu nema daga wata albarmu.
Sokoto.
Thank you very much. Well, thank you very much, DJ. Well, we have just listened to a speech by the state governor, Dr. Ahmad Ali Sokoto, who is being represented here by his deputy engineer, Idris Mohammed Gobir. Your Excellencies, other distinguished personalities, we are now coming to the climax of this very important occasion. And at this juncture, it is my singular honor and privilege to most respectfully invite our August visitor, the First Lady of the Federal Republic of Nigeria, Senator Oluremi Bola Tinubu, who is being represented here by the wife of the Vice President, Hajia Nana Kashim Shettima. Ma.
Olórí alábòjò. Akin obìnrin mama, akin obìnrin, akin obìnrin rèémà, akin obìnrin, ọmọ akin akin mama, ọmọ akin akin, ọmọ akin akin rèémà, ọmọ akin akin, ọmọ akin fẹsílẹ̀ èdè abákin.
Please be seated. Thank you so very much.
Akorede fẹsílẹ̀ èdè akorede.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, my dear sister, Hajia Laila Barau Jibrin, the wife of the Deputy Senator present here. Your Excellency, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, the Executive Governor of Sokoto State, being represented by His Excellency, Engineer Idris Mohammed Gobir, the Deputy Governor of Sokoto State, here present. Your Excellency, our dear sister, the First Lady of Sokoto State, Who doubled at the Renewed Hope Initiative State Coordinator of Sokoto State, Hajia Dr. Fatima Ahmed Aliyu. Your Excellency, the wife of the Deputy Governor here present, the wife of the Honorable Minister for Works, Minister of State for Works, before they will give me that query, Minister of State for Works, Hajia Hajara Goreyo here present, and daughter of the soil. I would like to acknowledge the presence of His Eminence, who is heavily represented here by Magajin Rafin Sokoto, Alhaji Rilwanu Bello here present, the Senior Special Assistant to the President, Office of the First Lady here present, Bello Mohammed C. Power, the Secretary to State Government here present, our dear partner, a partner in progress, the MD of Abdul Samad Rabiu Africa Initiative, Dr. Odon, thank you so very much. We just can't thank you enough, but it's only Almighty Allah that is going to reward you and your boss. The Honorable Commissioners here present, Permanent Secretaries here present, Senior Special Assistants and Advisors to the Governor of Sokoto State here present, Head of various security agencies here present, beneficiaries of Renewed Hope Initiative here present, distinguished members of the press, distinguished guests, ladies and gentlemen. I'm here to present the mother of the nation. For sure, she loved to have been here in person, but she asked me to extend her sincere appreciation. Maybe for our other Renewed Hope Initiative, for sure she will be the one to take the charge. And here is her address. I am pleased to be in Sokoto today for the formal presentation of food items to the First Lady of Sokoto State and Renewed Hope Initiative State Coordinator, Her Excellency Dr. Hajia Fatima Ahmed Aliyu, for onward distribution to our beneficiaries. This food outreach scheme under the Renewed Hope Initiative Social Investment Scope was launched in March 2024 to provide food items to persons with disabilities and other vulnerable groups in order to support their families. This act of kindness has been made possible through the generous donors, through the support of two generous donors who have committed to supplying 2 trucks load of food items to Renewed Hope Initiative every month. From these supplies, Renewed Hope Initiative supports 2 states monthly. The donors are the Abdul Samad Rabiu Africa Initiative and the second donor who wishes to remain anonymous. This particular supply is from Abdul Samad Rabiu Africa Initiative. On behalf of our national president and the First Lady of this great nation, I want to say thank you so very much to our donors. So far, we have supplied food items to 17 states and the Federal Capital Territory. The states covered are Abia, Adamawa, Benue, Cross River, Delta, Edo, Ekiti, Enugu, Gombe, Kano, Kaduna, Kogi, Kwara, Lagos, Nasarawa, Oyo, and Plateau State. By the grace of God, Bayelsa, Borno, and Yobe states will be the next beneficiaries of these growing initiatives. We plan to launch more economic empowerment programs later this year, aimed at supporting the elderly and persons with disabilities across the country. Our goal at Renewed Hope Initiative is to complement the Renewed Hope agenda of the administration of His Excellency President Bola Ahmed Tinubu GCFR, which aims to support all Nigerians to strive and achieve their goals irrespective of their condition or status. I am glad to hear that the First Lady of Sokoto State, Has launched the Renewed Hope Initiative and Tony Elumelu Foundation Women Economic Empowerment Program, which provided 50,000 naira to 500 women in each state and the FCT. Thanks to the 1 billion naira philanthropic support provided by Tony Elumelu Foundation. On October 2nd, 2025, inshallah, we will launch a new program called Flow with Confidence, which will provide 1 year supply of disposable sanitary pads to 370,000 schoolgirls nationwide to encourage them to stay in school during their menstrual cycle. We plan to launch the environment clubs and societies in our schools to promote cleanliness and tree planting. I want to also seize this opportunity to appreciate and commend the First Lady of Sokoto State and Renewed Hope Initiative State Coordinator, Her Excellency Dr. Hajia Fatima Ahmed Aliyu, for her efforts toward the success of this program and other Renewed Hope Initiative activities. On this note, to the glory of God and to the benefit of the selected beneficiaries, I hand over the food items to First Lady of Sokoto State and the Renewed Hope Initiative State Coordinator for onward distribution. God bless Sokoto State and God bless the Federal Republic of Nigeria.
Please, let's appreciate Her Excellency once more, please.
Thank you
Mu gaida Nana Kashim Shettima.
for your time.
It's okay, DJ.
11 kin zarce 10.
It's now, thank you, DJ.
Mai baya
I now have the singular honor privilege to invite His Excellency the Deputy Governor, Her Excellency the wife to the Sokoto State Governor, the representative of His Eminence, the wife to the Deputy Governor, Hajia Leila Barau Jibrin, Hajia Aisha Idris, Hajia Hajara Bello Goronyo, to also join Her Excellency to present this food item to these beneficiaries. The beneficiaries are drawn from 5 local government areas of the state, and they are all fiscally challenged. First of all, we have Umu Bello from Sokoto South. Where is Umu Bello? Yawa. Zalihatu Muhammad from Sokoto North. We have Aja Sarki Aski from Dange Shuni. We have Aisha Muhammad from Tambuwal and Murtala Bala from Bodinga local government. Your Excellency, these are the 5 beneficiaries of expected to receive this kind gesture. Ma'am.
Kurran sayyada Fatimatu Zahra mai kyan aƙida. Wacce al'umma da yawa sun
Okay. The occasion about to witness here is just symbolic. Immediately after this event, more distribution will take place. Thank you, everyone.
shaida. Ba ta sanya wasa gefen ibada, ko ina tana ayyuka na lada. Yanzu mun kayo sa'a Sakkwatawa, First Lady mai halin Larabawa, ta fice ƙwarai gefen taimakawa. Ta ci sannu mama gun Sakkwatawa, tallafin ki ya shiga ƙoƙo na kowa. Halin Fatima sannu giwa, da fa'in kiya duk sashe na kowa. Ke kaɗai muke dukkan talakawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. On behalf of the Mother of the Nation, Her Excellency Senator Oluremi Tinubu, CON, who is ably and adequately represented by my humble self, Hajiya Nana Kashim Shettima. But first and foremost, before I will do the symbolic presentation, I would like to thank the Sokoto State Governor, His Excellency Dr. Ahmed Aliyu, for his generosity. To be honest, whatever that we are doing is a teamwork. It takes two to tango. So we truly appreciate your kind gesture and your generous support to complement what the Renewed Hope Initiative that we have been doing, or we have been doing, and we are still doing. So, but still, like Oliver Twist, if the need arises, we will still knock on your doors for any kind of support. Thank you so very much. Mun gode muku, mun gode muku, Allah ya saka da alheri.
Ma yayata zan ce gashi a madadin matan shugaban kasa, wannan 10,000 na mota da kuma akwai buhun shinkafa a nan wajen. Wannan nake ji ko hatsi ne ko masara ne. To da Allah, amin ya Allah, a taya mu da addu'a, a yi musu addu'a da kuma shi BUA, na san cewa kowa da ya san BUA. So da Allah ku gode mana. Da kuma akwai wani kuma da su ma suke ba mu taimako, su biyu ne, da BUA da kuma da wani da shi ma yayi da yake Islamic, aka ce ana in za ka yi alheri aka ce kar hannun hagu ya sani. So da Allah a taya mu da addu'a, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Mun gode. Thank you so very much.
Ga saƙon uwar mu Binta Hajiya sakatare, ƙungiya ta Sosmed da kowa na yabawa. Mama.
Sai na yi magana. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Wannan saƙo ne na kayan abinci aka ce a baki a madadin Renewed Hope Initiative, wadda uwar gidan shugaban ƙasa ka jagoranci da dukkan sauran team ɗinta da kuma BUA da suka ba da wannan gudunmuwa, tare da gwamnatin jihar Sokoto da ta ƙara tata gudunmuwa. Gashi aka ce a baki wannan 10,000 ne kuɗin mota. Madalla.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A Malam Murtala, wannan taimako ne da ƙarƙashin shiri na taimaka ma gajiyoyi na uwar gidan shugaban ƙasa tare da ainihin haɗin gwiwa da kamfani na BUA masu gidan simintin na Sokoto, da kuma taimakawa daga gwamnatin jihar Sokoto don a ƙara fitar da ku daga cikin wannan yanayi, ku samu kuma abinci maka a wannan zamani. Daga naira 10,000 an baka na kuɗin mota ka, ga kuma wannan buhun shinkafa, ga wannan buhun masara. Ubangiji Allah ya sa a ci lafiya. Yes, kuma sai a ci gaba.
Gwamnatin jiha ta ba da abinci nan da kuɗi 10,000 na shiga mota. A yau sai an musu addu'a. Well, having witnessed the presentation of these bags of rice to the beneficiaries, yes, exactly. No problem.
Uwar mu Binta Hajiya sakatare, ƙungiya ta Sosmed da kowa na yabawa. Mama, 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 Hajiya gaida uwar marayu. Hajiya Fatima kun ji uwar marayu. Lady mai ado gaba gidanki mun zo. Mata ku tashi kuɗa tambura ku murzo. Aiye iye aiye iye. Hajiya Fatima ce turmin tsakar gida. Jirgi sama
Well, having witnessed this presentation, Ma, it's my singular honor and privilege to invite the Sokoto State Grand Kadi to lead us in the closing prayers.
صلوا على النبي الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Waɗanga baƙi Allah da suka zo nan gidan lafiya aka yi taro lafiya, Allah ka mai da su gidansu lafiya, Allah ka mai da kowa gidansu lafiya, Allah ka ƙara kawo mana zaman lafiya a cikin wannan jiha da wannan ƙasa baki ɗaya. Allah ka biya mana dukkan buƙatocin mana alkhairi. Allah ka ba mu lahiya, zama lahiya daga ma lahiya. Allahumma izzal islam wal muslimin wa ajilla shirka wa mushrikin wa dami ala din. Allahumma inna nas'aluka min khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka janna wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal, wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thank you very much, sir. Your Excellency, may we rise for the national anthem? The national anthem, ma. Thank you very much, ma.
Well, viewers, that wraps up the distribution program performed by the wife of the president, Senator Oluremi Tinubu, who was represented by the wife of the vice president, Hajia Nana Kashim Shettima. The program was a Renewed Hope initiative that focuses on the social investment program scheme, which food items is being distributed to vulnerable groups in the state.
Assalamu alaikum. Don Allah mutane su dakata, za a rarraba wa ƙungiyoyin da suka zo nan wurin, kowa za a bashi kayan shi, kada wanda ya je ko ina.
This is another milestone recorded by the initiative.
Ku dakata, ku daina fita, ku tsaya wuri guda.
The initiative focuses on several critical issues, the issue of agriculture, women in farming, economic empowerment, providing financial support to small and medium scale business.
Ku dakata, ba a gama rabo ba, yanzu ma za a fara. Ku dakata, ku dakata. A dawo a zauna, a dawo a zauna. Yanzu ba za a fara rabo ba, a fara.
General. Also, that we can say wraps up for today's program. If I will take it in Hausa, the native language. Masu kallon mu, zamu iya cewa yanzu shirin ya riga ya zo ƙarshe, domin kuwa an kammala wannan shiri inda aka riga aka baiwa masu lalura ta musamman, ko in ce mabukata da ke jihar Sokoto, wannan tallafi na abinci. Ɗaya daga cikin shirye-shiryen da wannan ƙuduri na wato ita uwar gidan shugaban ƙasa ta ke da shi, wanda ita wato uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa ta wakilta, wato Hajiya Nana Kashim Shettima. Za a iya cewa wannan shiri ya daɗe yana fafutuka domin ganin cewa ya kawo sauƙi ma al'umma ta kowane fanni, fannin ilimi, lafiya da kuma sauran abubuwa, sauran buƙatu na al'umma na yau da kullum. Kamar yadda ta shaida wa al'umma cewa wannan shiri da ma ire-iren su za su ci gaba da zuwa a jihar Sokoto domin bunƙasa wa al'umma jin daɗi da kuma walwala. Duka duka iya abin da ya sawwaka kenan, za mu iya cewa nan za mu naɗe wato shirin gabaki ɗaya. A madadin 'yan uwa abokanan aiki da kuma shi shugaban wannan shiri, wato Bashar Abubakar, ni da na kasance da ku, Aisha Abdullahi Aminu, nake cewa mu kasance lafiya, sai kuma idan Allah ya ƙara sada mu da ku. Ma'assalam.
Allah don kimar manzo Allah, kai malurin jaye da gwamnatin da masoya ne da sun kabi shi.
Allah ka sa komi ya yi sauƙi, gwamnatin Ahmad mu ji daɗi, talakawa su ji sanyi, ɓangare na tsaro mu ji sauƙi, birni da ƙauyuka mu ji dama, masu noma sai su yi noma, kasuwanci sai ya yi faɗi, da ruwan sha da ilimi da wuta, kiwon lahiya muna fata, Amadu Allah ƙara yi mai gata, ya amfani talakawa, ya zama abin yabo tamkar sanata
Amadu ya ba mara ɗakunya.
Yayi kama da sarkin yamma sa'ad da yayi gwamna, kowa ya yi baya a gare ka, sai zaka ko wanda bai da sa'a, mai yadda Allah na ɗan bara gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu.
Kowa ya yi mu baya a gare ka, sai zaka ko wanda bai da sa'a. Mai yarda Allah na ɗan bara da gwamnan Sokoto Ahmadu Aliyu.
Kowa ya yi baya a gare ka, sai zakka ko wanda bai da sa'a. Mai yadda Allah na ɗan bara gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu.
Allah ya ja zamani kada Aliyu shekara biya maka bukata.
Ya ƙara marin jaye abin da dukkan sa gaba Allah taimake ka.
Allah ya ja zamani ka gwamna, Allah shi ƙara biya maka bukata.
Ya ƙara marin jaye abin da dukkan sa gaba Allah taimake ka.
Ƙara imani jaye.
Abin da dukkan sa gaba Allah taimake ka. Kowa ya yi baya a gare ka, sai zakka ko wanda bai da sa'a. Mai yadda Allah na ɗan bara gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu.
Allah baya kure duk abin da ya shirya, haka nan yake zamowa. Sakkwato mun yi ta addu'a mu samu gwamnan Sokoto mai riƙon amana. Mun ba Allah zaɓi abin da duk a alhairi jihar gata mu. Ga zaɓi Allah na mu bi shi kwakiriya, Allah yawa butulci.
Ahmadu Allah yayi gwamna ko suna so ko ba su so ba za a bi.
Yanzu Amadu Allah yayi gwamna.
Ko suna so
Ko ba su so ba za a bi shi.
Kowa ya yi baya a gare ka, sai zakka ko wanda bai da sa'a. Mai yadda Allah na ɗan bara gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu.
Na yi salati ga annabi madogara da Abdullahi da Amina. Ya Allah sallu alaihi annabi Allah mai Makka da Madina. Salatin na har alihi da ashabu ilahu da su ciki na zana. Allah don girman su rafi don isar matsayin su ka kare wanga gwamna.
Ahmadu.
Mazan